To fa, yanzu-yanzun asirin wani basarake ya tonu bayan ya haɗa baki da 'yan bindiga an sace matar aure da 'yarta guda ɗaya. Shi dai wannan basarake uban taɓargaza lalle yana jihar Katsina ne, wanda kuma basaraken ƙauye ne. Kafin dai asirinsa ya tonu, lalle mutanen gurin sun yarda da shi 100%, wanda za ka ga duk wani abu da zai taso, lalle wannan basaraken akan ƙoƙari a je a gaya masa. An ɗauka lalle mutum ne wanda mai riƙon amana, tunda gwamnati ne ta riga ta ɗauke shi aiki, ashe kuma lalle azzalumi ne wanda kwata-kwata bai san darajar mutane ba, kuma burin da yake shine ko da wani lokaci ya zalunci al'umma. Mutane ba su taɓa sanin haka ba sai yanzu da haka ta taso, wanda a halin da ake ciki yanzu wa'innan dai da kuke gani lalle mutanen ƙauyen ne, inda suka fito suna zanga-zanga, wanda suka ce lalle sun ɗauki alƙawari duk da wannan basarake yanzu aka ce gwamnati ta sake shi bata hukunta shi ba, to lalle su fa ba za su taɓa barin shi ya zauna a wannan gari ba. Kamar yadda mazauna garin suka bayyana, sun ce yanzu sun fara samun ana jita-jitan cewa wannan basarake yanzu za a sake shi, inda suka ce to lallai fa ko da an sake shi, to tun da wuri ya nemi gurin zama, kar ma ya kuskura ya dawo wannan gari, tunda babu yadda za a yi yanzu kowa ya zauna lafiya a wannan gari sai shi kaɗai a matsayin shi na mai anguwa, wanda kuma ya ɗauki alƙawari zai kare dukiyan al'umma, zai kare rayukansu, ya zamanto kuma yanzu da shi ne za a dinga haɗa baki ana zaluntar al'umma. Kowa san cewa lallai wannan ba abu ne na daidai ba. Wanda kuma a dokoki na jihar Katsina sun tabbatar da cewa duk wanda aka kama shi da wannan harka na garkuwa da mutane, ko kuma aka kama shi yana haɗa baki da wannan 'yan bindiga, to fa idan an je kotu tabbatar da laifinsu, to lallai gaba ɗaya hukuncin su kala ɗaya za a yi musu. Abin da zai baka haushi, shi dai wannan harka na garkuwa da mutane za ka ga har mata sun saka kansu a cikin, wanda shi namiji mafi yawanci dama shi kaga shi ke ɗaukar nauyin mata da 'ya'yanta, to amma kuma ita mace za ka ga nauyin waye za ta ɗauka wanda za ta jefa rayuwanta cikin hatsari, wanda dama mafi yawanci ko gidan yari za ka je ana kiran shi da gidan maza ne, to amma yanzu ya zamanto gidan mata kuma ya zamanto gidan maza, tunda su ma yanzu mata da dama sun sa kansu a wannan harka da garkuwa da mutane, wanda gashi wannan harkar duka abin da ake ba su ba wani abu ne na kirki ba, tunda wani za ka ga ɗan bindigan ne an kama shi sai ka ji ya ce an bashi 10,000 ne ko 20,000, wani ma za ka ji ya ce shi ba taɓa bashi komai ba, yau ya fara wannan harkar ta garkuwa da mutane, amma kuma yanzu gashi ya riga ya shiga hannu. Mafi yawanci za ga duk wannan miliyoyin kuɗin da ake samu, za ka ga masu zuwa su je su kamo mutane daban, sannan masu moran wannan kuɗin daban, wanda kuma wai daga baya idan asirin ya tono an kama mutum, wai sai ka ji yana cewa yanzu ya yi nadama kuma yana so a yi mishi afuwa. To kai ba kai ma kanka afuwa ba, ai babu yadda za a yi a yi maka afuwa, domin ko da wani lokaci mutum shi yake fara kansa afuwa kafin wani ya masa afuwa. Shine afuwa da za ka yi ma kanka na farko, tun da ka san abu wannan ba mai kyau ba ne, to lalle ka tuba ka daina yin sa, ko da ka riga ka fara. Wanda kuma bai riga ya fara ba, to lalle kai ya kuskura ya fara. Shine sha'arin da muke ba mutane. Idan ko mutum bai ji ba, to lalle zai wahala. Kuma ko da wani lokaci in dai kana aikin laifi, ka sani komai daren dadewa, ko da kana ganin yanzu Allah ya rufa maka asiri, to watan wata dole asirin ka zai tunu. Kuma duk da asirin ka ya tunu, lalle sai ka gane shayi ruwa ne, kuma sai ka gane cewar lalle wayan da kake da shi lalle kaɗan ne, ba mai yawa ne ba, domin duk wani wayo da za a ce sai ka zalunci wani sannan za ka rayu, ka kashe wani kai ka raya kanka, to wannan fa ba ƙaramin kuskure ne ba, wannan mutanen mu kuma lalle da dama suna yin sa. Abin da zai baka haushi, wai mutane yanzu haka da sunan cewa su musulmai ne, sun yi da cewar lalle za a yi tashin alƙiyama, amma wai kuma suke irin wayannan abubuwa, wanda yanzu kai da a ce nan a nan duniya ma inda ka da cewar idan kai satan nan ma yan sanda za su maka hukunci daidai da abin da kake aikatawa 100%, ba za a tsaya a wani cuwa ba. To ni ina ganin ko ba lahira, ina ganin ko wulakancin za a yi maka a nan duniya wurin yan sanda, ni ina ganin sai sa ka kiyaye irin harkar nan ta garkuwa da mutane ko kuma wani abu mai kama da haka. Amma saboda tsabar tsaurin ido sai ga mutanen mu kwata-kwata ba za su kiyaye abu ba, sai kuma in mutum ya shiga hannu sai ga shi yana ƙoƙarin cewa lalle yau daga wannan abin ya riga ya daina, dama kuskure ne ko tsautsayi, wannan kuma hikima ce ta yake idan a sake shi, wannan kuma babu wata hikima da zaka iya sake ka. Kamar yadda kake hikima ko da wani lokaci kake kama mutane kana yin garkuwa da su, kuma a wancan lokaci baka taɓa sanin cewa kuskure kake ba ko tsautsayi ne yasa ka shiga ba, a'a, sai da ka shiga hannu ne ka san irin wannan kalamai. To dole yanzu kuma da wannan abun za a yi duba kai ma a maka hukunci daidai da abin da ka aikata. In yaso kaga yanzu wanda asirin sa bai tonu ba yake cikin wannan harkar, kaga idan da gaskiya ne kai magana da kake faɗa, to shi kaga yanzu sai ya kiyaye, lalle ba zai je ci gaba da irin wannan tabargaza ba. Abin da zai baka haushi da dama kuma a samu har a cikin jami'an tsaron sojoji ko 'yan sanda, wanda za ka ga lalle ana kama su suna haɗa baki da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Tunda ko abu kwanaki ma kuna gani akwai wani ɗan sanda wanda asirin sa tono, shi ma ana cikin bincike akan laifin cewa yana tallafa ma wani 'yan bindiga, to amma kuma ƙarshe sai ya ɗauki bindiga take Yanke ya harbi kansa da kansa inda ya faɗi ya mutu, domin kar a ci gaba da gudanar da bincike. Wanda kaga tun a wannan lokacin ya tabbata kenan zargin da ake masa gaskiya ne, yana yin wannan laifi. Wanda kuma a wannan lokaci, saboda tsabar shirme da rashin hankali, 'yan sandan da aka suke bincike akan shi da wannan ya kashe kansa, sai kuma aka kama su, aka ce yanzu su ne masu laifi. Ka duba ga wannan tsabar rashin hankali, tunda ko da lokaci shi dama kaga wancan zargin sa ake, ba a tabbatar ba. To su ma yanzu wannan sun shiga zargi, yanzu kuma wancan laifin da wancan ya aikata yanzu ya dawo kan wa'annan kenan, tun za ce lalle su ne suka sakaki suka bari har ya ɗauki wannan bindigan ya harbe kanshi da kanshi. To da haka su kuma yanzu sai an hukunta su. Abin da ke faruwa kenan. Kuna ganin ko a kwanakin baya tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai, lalle da jami'an tsaro suka so su kama shi a filin jirgi, lalle ba samu nasarar kama shi ba. Sai aka ce lalle jami'an DSS din da suke tare da shi, lalle su guda huɗu suna daga cikin wanda suka ba shi kariya a wannan lokaci, shi sa ba kama shi ba. Wanda a ƙarshe su ma wannan jami'an DSS, kuna ji kuna gani, su ne fa suke kama mutane, a ƙarshe su ma sai da kama su. To wannan kame kame kaga ya riga ya yawa kenan. Masu laifin za a kama su, sannan waɗanda ma ba su yi laifin ba sai a ƙirƙirar musu wani shari, sai a ce sun yi laifi, a kama su, suna ji suna gani. Irin wannan abin kaga ya riga ya yawaita. Ya kamata lalle wanda ke da laifi shi ya kamata a kama, wanda kuma a kama idan an san bai da laifi, aka yi bincike a gano cewa bai da laifi, lalle ya kamata a sake shi kai tsaye. To amma abin da zai baka haushi, ko da an kama mutum da zargin cewa ya aikata laifi, sannan kuma a gano cewa bai da laifi, me ko a sake shi kai tsaye? Za ga ba za su sake shi ba saboda tsabar sare, sai kuma sai ga sai an karɓi cin hanci a wajensa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Mu abin da muke so, gwamna ya ɗau doka akan wannan bawan Allah, saboda mu maido ma nan gaskiya gaskiya illa ce, ba mu buƙata, barazana ce.
Mazauna gundumar 'Yan Molu da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓaure ta jihar Katsina suna kira ga mai martaba Sarkin Daura akan ya dakatar da wakilin hakimin 'Yan Molu akan zargin shi da ake yi na kitsa satar wata mata da jaririnta a garin Anguwar Rai, duk a cikin ƙaramar hukumar Ɓaure da ke yankin masarautar Daura a jihar Katsina. Shi dai wanda ake zargi da haɗa baki da ɓarayin mutane, wato kidnappers, shine Iliya Mantau, wanda kuma shine dagacin garin Mantau har yanzu, kuma wakilin hakimin 'Yan Molu, wato ɗan Ruwatan Daura. Ga dai ƙarin bayani a lokacin wata zanga-zangar lumana da mutanen garin na 'Yan Molu suka shirya.
Ba mu buƙata, barazana ce. Wallahi wanda zai sai da sa na 700 miliyan 1, wallahi bai sai kwana a gidan shi ban aka sako bawan Allah nan. Muna da tabbacin wannan.
Wato kuna goyon baya?
Muna goyon baya mu a cire shi ma. Mu ba mu ga amfanin masarautar masarauta ma da ta ɗaya da wannan bawan Allah har ya kai yanzu ba a cire ba. Kaga mun san da goyon bayan masarauta ma ta tsaya mar, saboda ba mu ga amfani ba. Me ya nema mata? Gwamna shi ya fito ya faɗi a jarida, ya faɗi a ko'ina, ya yi nuna kanshi a kan wannan harka baya ƙaunarta. To amma sai muka ga abin wannan ya ɗau wani long time, har ma a baya sai mu ji ana barazanar za a sako bawan Allah nan, ko kuma an kira daga sama mu ji wai masarauta ta yi magana. Mu ba mu ga a gaba ɗaya masarautar 'Yan Molu ko kuma Ɓore Local Government ci gaba da ya kawo in ba illa ba. Babu wata ci gaba a gunshi. Mu nan muna karkara, muna sakin dabobi a wakai me akwai ƙananan barayi, yaran shi ne, muna tare da su, su ɗau awakai, su ɗau awakan mutane, su ɗau babura, su ɗau shanu, kuma duka babu wanda bai san su ba, babu wanda bai san su ba. To amma can ma wannan abun bai faru ba ne. To amma da ya faru ya huto, dole ne mu yi magana a ko ina, ko za a yanka mu, za mu yi magana dan Allah, saboda muna jin ciwon wannan abun. Iyayenmu da suka taso tun ba mu da wayo suna zuwa kasuwannin Mai Gatari ina ne, wallahi tallahi tun lokacin nan ake tarye su mutanen nan, barayin nan na karkara, su buge su, su hudda musu wanduna, su hudda musu kuɗi. Mutanen nan ba mu san a kusa da mu suke ba yanzu har Allah ya huddo wannan, amma kuma ba a taimake mu ba.
A halin yanzu dai Iliya Mantau yana tsare a gidan gyara hali tare da wasu da ake zargi da aikata laifi na satar Zulaihat Sidi a garin Anguwar Rai.
Gani muka yi an ɗauki lokaci mai tsawo, kusan shekara guda ana ta fama, wato abin yana ta jan kafa, wanda mun fahimci cewa akwai wayansu wanda muke ganin cewa ta ƙarƙashin ƙasa suna bi suna ƙoƙarin daƙile wannan bincike da ake yi, suke ƙoƙarin su nuna ainihin wato su take, wato su danne ta yadda wannan abin, wannan binciken ya kasa ci gaba. A yanzu dai daga lokacin dai da wannan dama hakan bai taɓa faruwa a irin wannan yankin ba na kidnapping. Wannan wani bakon al'amari ne wanda kuma da ba a saurin ɗaukar mataki ba, kila da Allah kaɗai ya san wato wani irin matsala abin zai faru, zai iya zama kamar wutar daji yadda zai mamaye ko ina.
Kuma ita kanta Gwamnatin jiha, ina kira ga gwamnatin jiha ƙarƙashin shugabancin Dr. Dikko Umar Radda, a matsayin shi na wanda Allah ya bashi wannan hukunci ko kuma wannan ainihin wato haƙƙi na shugabanta al'umma wannan jihar. Kowa ya sani irin bayanan da ya yi. To muna so ya tabbatar mana da wannan bayanan, ba don komai ba, tsakani da Allah wannan bawan Allah yana taimakon jihar Katsina. Dalilin da yasa na ce yana taimakon dai wannan bawan Allah da aka sace matar shi kimanin wata 8 zuwa 9 da suka wuce da ɗanta, tsakani da Allah a nan yankin gaba ɗaya, ko in ce a Ɓore Local Government, ko kuma ka ɗauka tun daga Daura Zone, abin da ya kawo ya haɗa da wannan makwauciyar tamu ainihin jihar Jigawa, ba mu da wani mutum ɗaya tallin tal wanda ake amfanuwa da shi yake taimakon al'umma kamar wannan bawan Allah. Wallahi tallahi ba mu da shi, ba mu da kamar shi, sai dai ko nan gaba Allah ya fito da shi.